Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu. Kafin mu karɓi wannan saƙon, malam yana mana bayani ne akan cewa shi fa daga cikin falalar azumi, cewa shi azumi kansa waraka ne. Sannan warakan ta kasu gida biyu: akwai waraka ta zuciya, sannan akwai waraka ta gangan jiki. Malam ya fara ambato mana wasu daga cikin waraka na zuciya wanda ake samu sakamakon azumi. Akan kallon za mu ɗaura.
To, ina ce maka ba ina nufin ba ciwo irin na namu ba da ake yanka zuciya. Watan waraka ce ga zuciya sakamakon abin da ake yi na ibada a cikin wannan wata. Saboda haka na ce ƙiyamun laili ta daga cikin watan magani da ake ba ainihin mai ciwon zuciya irin na Ramadan, magani ce. Sannan kuma har iyo abu na huɗu, watan tadarru'i, kaskantar da kai da ake a Ramadan. Watan mutum ya kaskantar da kanshi wajen yin ibada ainihin na watan kamar sahur da sauransu, duk wannan ibada ce. Kamar abu na biyar shine zama da malamai. Dan adam idan yana azumi yakan je masallaci, tafsiri misali mu a ƙasar Hausa. A sauran ƙasashe wanda ba wannan ba, ana yin watan addu'o'i, ana yin darussa da ake yi na muhadarat da sauransu. Duk ɗan adam inda za yi kusanci malami, babu shakka yana samun cin nasara. To wa'innan abubuwa guda biyar malamai suna cewa babu shakka a watan ainihin in ka kalli Azkar Nawawi yana gaya maka haka, shafi na 107, duk yana gwada maka ana samun cin nasara akan haka. Akwai ɗabi'u na mai azumi wanda ya kamata a ce ɗan adam yana yin su. Ɗabi'u na ƙwarai ga mai azumi, watan ba sai an gaya maka ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa la yarfas, watan kada mai azumi ya yi tarafusi. Watan shi tarafusi shine zance na alfasha wanda ba a son ka yi. Watan in na ce mai azumi kada ya yi zance na alfasha, haka nan ko da kuwa ko da ba ma da azumin ba, ba a buƙatar ka yi shi. Amma ya fi muni a ce kana yin shi a lokacin azumi, bai da kyau.
Akramakallah, wannan ya haɗe har da chatting kenan.
Ko ma me, ba wai sai magana ba. Ai wani abin ka lura, wata mummunan zance wani a rubuce yake yi shi, wani chatting yake yi, wani ko waya yake yi ga matar wani, ko kuma ga maganganu waɗanda ba su dace ba. Ya Allah ka rubuta ka yi posting ko a cikin Facebook ne ko a cikin WhatsApp ne, duk wannan ba abin kirki ba ne. Saboda haka ba a sha'awar irin wannan abubuwa. Saboda haka ba a son mummunan zance da kuma yin wasu abubuwa da ke motsa sha'awar mutane. Duk wannan ba su da kyau. Ko mutum ya yi abin da ake ce mai watan biljahala. Misali mutum ya ce bisiyah wa safh, wauta. Idan mutum yana wauta, babu shakka wannan bayi da kyau. To kamata ya yi inda wani zai ɗirka maka ashar, ya yi maka azumi, kana azumi, ya zage ka, to wannan bayi da kyau. Ya kamata kawai ka ce a'a, fa inni sahimun, ni mai azumi ne. Wata kana gaya ma kanka kai mai azumi ne, kana gaya mai kai mai azumi ne, don kai mai gargaɗin ya kame bakin shi daga irin wannan abubuwan da yake yi. Babu shakka idan za a ce ɗan adam zai yi haka, wannan kamala ce ga mai azumi, kuma siffa ce ga mai azumi ya yi irin wannan abubuwa ɗin haka. Ka buɗe baki ka ce mai ni mai azumi ne, to yana gaya maka cewa kai ba ka yin maganganu irin na mai azumi, ba ka yin maganganu sai ga mai azumi, ko kuma kana yin ba ka maganganu irin na wawaye. Abin da kake yi shine kana yin maganganu ne irin na wa'inda ake buƙata ka yi. Wannan malamai da yawa suna faɗin irin wa'innan magana. A misali kamar watan Hassan Basari yana faɗin, yana cewa aksiru min istighfari. Daga cikin maganganun da ya kamata da ladubba na mai azumi shine yawaita yin istighfari, yawaita yin istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa astaghfirullah.
Ma'ana kana yin haka ne saboda kwaɗayin watakila ka dace da lokaci na karɓan addu'a, sawa'un cikin dare ne ko kuma a'a da rana ne, duk ana so. Amma an fi sha'awa in cikin dare ne ka yi shi a lokacin da kason dare na uku na ƙarshe. Wannan in kai haka ka dace, don ana sha'awar haka ɗin ga mutumin da ake tsammanin yana kwaɗayin hakan. Amma in za ka yi azumi, ana son ka yi azumi, watan ka yi wannan abubuwan, musamman ma dai watan cika haƙoƙin azumi. To in an samu wannan, babu shakka wajen kamewa daga ƙarya, kamewa daga ainihin watan abubuwa da ke zama haramun, wayannan in kai haka to ka samu dacewa, ka samu dacewa. Wataƙila ma iya cewa to me yasa aka shar'anta azumi? Wataƙila ka ce a'a, an shar'anta azumi ne kawai don mutum ya yi bacci shi, an shar'anta azumi ne don mutum ya yi kaza. Yawwa, to me yasa aka shar'anta? Tambaya kamar tambaya ake yi. Yana cewa su ila ba'd salaf wa talima shar'a ko lima shari'a asiyam. An tambayi wasu bayin Allah magabata kamar sahabbai kenan ko tabi'ai, ma'ana me ya sanya aka shar'anta yin azumi? Malaman suna cewa faqala liyazuqa al-ghina ta'amal ju' gani, yawa ta'amal ju' fala yansa al-ja'i. An shar'anta azumi ga shi mai azumi, ga shi mai kuɗi mawadaci, don ya rinka jin cewa ashe ana shan wahala. Ga shi ainihin talaka da yake shan wahala, ya yi ni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, wani sai ya kwana 3 bai ƙoshi ba. Mai kuɗi ya gane ashe fa akwai wani abu. To idan ya haka babu shakka ya ji daɗi, kuma zai taimakawa ainihin shi mai abin nan ɗin nan. Yauwa, zai iya taimaka ma talaka watan wajen zakka, wajen sadaka, wajen ciyarwa, wajen abubuwa da dama wanda ya kamata ya taimaka wa mai kuɗi, mai kuɗi ya taimaka ma talaka. Amma yayin da baka sani ba, baka san baka sanin ba, to ai wannan wauta ce, kuma ba za ka iya taimakon talaka ba. Amma idan za ka iya kuma ka yin, babu shakka ana buƙatar irin wa'annan abubuwa na ibada.
To akan kala wannan zai kai mu zuwa ga cewa kenan shi mutumin da yake da arziki, yake da kuɗi, kenan yana da wata kuma lada kenan na musamman idan ya ciyar da mai azumi.
Ai ba kaɗan ba.
Na'am.
Ana buƙata ga shi mai azumi ko kuma shi mai dukiya. Na faɗa a darussanmu na baya cewa shi mai dukiya Allah ya ba shi abin da zai iya mallakar mai talaka. Idan Allah ta'ala ya baka ni'ima ta kuɗi, za ka iya ba wai kawai ka ci da mai azumi ba. A'a, yayin da mai dukiya yake taimakawa marayu, yake taimakawa marasa shi, yake taimakawa ainihin makusanta, to ba za su yadda a cuce shi ba. Ba za su yadda a cuce shi ba. Saboda haka mai arziki yana da abubuwa dama da zai iya yi. Amma ran da aka ce ka ɓoye ka ƙi yadda ka yi, to su ai suna addu'a ne, Ubangiji Allah ya kawo gobara a gidanka. Yauwa, Allah ta'ala ya kawo bala'i a gidanka. Ya kamata a ce ka mutu ko kuma ka faɗa rami ko motarka ta faɗa rami, ba za a taimake ka ba sai ka ba da kuɗi. To duk wannan bai kamata ba. Saboda haka mai azumi ko kuma mai kuɗi ya kamata ya yi abin da ake buƙata. Sakamakon haka watan ya taimaka wa marasa shi dame da abinci. Ba azumi ba shi mai kuɗi ana son a taimaka ko da ba cikin Ramadan ba. Amma in ka taimaka a cikin Ramadan, babu shakka za ka samu cin nasara. Za ka samu cin nasara. Manzo sallallahu alaihi wasallama da yake magana akan watan na ciyarwa, yana cewa man aftara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi Ya ce ghairu annahu la yanqusu min ajrihi, watan min ajri sa'imin, min ajri sa'imi shay'a. Abin da yake magana a nan, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya ci da mai azumi, mai azumi da yake azuminsa, ka zo ka ɗauko wani abu ka bashi abinci, ya gode ko bai gode ba, almuhimmu da ka ciyar, babu shakka Allah ta'ala zai baka sakamakon mai azumi, zai baka sakamakon mai azumi. Banda azuminka, ladanka tukunna, sannan kuma akwai azumin ladan mai azumin, wanda shi kuma mai azumin da ya yi azumin ba za a naƙasa mai ainihin ladansa ba. Watan ka duba yadda abin nan yake, kai za a baka sakamakon ladan azuminka, sannan kuma za a bashi, sannan kuma za a baka sakamakon daidai irin azumin da wannan yake yi. Watan ya kamata a ce in uwa, don Allah, don Allah, talaka a taimaka mishi, a taimaka mai a cikin watan azumi. Ji dai abin da garawarsa da manzon Allah yake faɗa a cikin zahirin hadisin shine za a baka sakamakonka na kayi azumi, za a baka sakamakon na irin azumin da yi, amma kuma ba za a naƙasa mai nashi azumin ba, ba za a naƙasa mai azumin ladan azuminsa ba. Ashe da za ka yi ko da ba yawa. Duba da ake cewa ka ciyar ba ana nufin sai ka ba da buhu ɗaya ba ko buhu biyu ba, ko da ruwa ne ko da dabino ne ka ɗauko ka ce ga wannan, za ka samu cin nasara. Ashe abin da ake nufi a nan shine ka ciyar, ka ciyar ko da ba yawa. Mace a gida watan ta ɗauki leda fiyo wata ta ₦100 ta sanya watan a cikin firij, ana ganin an samu alkhairi. Akwai alkhairi a ciki, akwai alkhairi a ciki. Watan mutum ya ba da kuɗi a so loka ɗaya na ainihin watan dabino, akwai alkhairi a ciki. Watan mutum ya sa a yi mai kunun tsamiya ya kai masallaci al'umma su sha, akwai alkhairi a ciki. Saboda haka ba a cewa na rena, ma'ana la tahtaqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka rena abin da Ubangiji ya baka na ka taimako da shi ko da ba yawa. Wannan ya da muhimmanci gaya, ya da muhimmanci gaya, saboda a ce maka a'a na tsaya sai na tara kana in yi, a'a ka yi ko ɗan kaɗan ne.
To haka maka Allah ta'ala saka da alheri.
Eh, Allah ya wanda jagoranci.
Lokaci ya mana halin nasa, masu sauraro da kallon Afirka TV 3. Lokaci ya mana halin nasa, za mu dakata a nan sai Allah ya kai mako mai zuwa za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kafin muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.